Ina kuke matasa? Ga wata sabuwar dama ta samu. Hukumar NITDA ta fitar da wani sabon. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka ji na faɗa, hukumar NITDA ta fitar da wani sabon shiri wanda ta horar da matasan Najeriya a harkokin kimiyya da fasaha. Kamar yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description, da kun shiga za ku ga ya kawo ku wannan shafi da kuke ga. Wato shi dai wannan shiri, shiri ne da ta sanya suna NITDA/Google Scholarship. Wato scholarship ce da za a horar da matasan Najeriya a ɓangaren harkokin da suka danganci kimiyya da fasaha, sannan kuma a ba su certificate wanda suka koya a wannan ɓangare, za a ba su certificate. Haka zalika shi dai wannan shiri, shiri ne da zai baka damar koyon abubuwan da suka danganci kimiyya da fasaha, kama daga kan web development, game development, data science, data analysis da su programming, duka dai sauran abubuwan da suka danganci kimiyya da fasaha za a horar da matasa a kansu. Ga duk wanda yake sha'awar wannan shiri, to link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, da ya shiga zai kawo shi wannan wuri da kuke ga. To nan shine inda za ka shigo, nan duka bayanin su ne game da shi wannan shirin. Idan ka duba duka za a karanta gabaki ɗaya domin ka fahimta. Bayan nan akwai certificate idan an kammala shirin, za a yi online ne, training ɗin za a yi shi online, kuma ga waɗanda suka yi nasarar kammalawa akwai certificate, wato shaidar kammalawa da za a ba su. Yanda za ku cike abin shine, na farko gashi nan za ku shigar da sunanku a nan, sai email address ɗinku, sai nan ku zaɓi shekara, nan kuma ku zaɓi ɓangaren ku, mace ko namiji, nan sai a sa number waya, nan kuma a sa NIN number, sannan nan a sa address, sai kuma nan shi ma a sa sunan jiha, nan a sa local government, nan kuma a zaɓi matakin karatu. Wannan na goma. Daga nan sai a zaɓi nan idan ana aiki, idan ba aiki ma duka sai a zaɓa. Sai nan wurin shine ɓangarorin abubuwan da za ka cike ko in ce za ka zaɓa. Misali kamar front end developer, wato kamar waɗanda suke ƙirƙirar website kenan na front, to za su yi idan wannan ɓangaren kake so za ka yi wannan ne. Idan wannan ɓangaren ne back end, to shi ma za ka zaɓa. Idan iOS ne, idan Android development ne, ga su nan dai kala kala, su data science da sauransu. Sai ka duba. Idan baka fahimci, misali kana so ka cike wannan data science amma baka san meye data science ba, to za ka danna wannan link ɗin ne, sai ka zai kai ka, sai ama bayani akan shi wannan data science ɗin har ka fahimce shi domin ka ga ko shi ne yake daidai da ra'ayinka. Haka dukkanin kowannensu ga link a ciki wanda za ka fahimci abin da yake nufi. Bayan nan sai ka duba daga can ƙasa, suna da yawa, sai ka zaɓi wanda ranka ya maka. Sai ka zaɓa. Daga nan sai wannan ɓangaren shi ma sai ka zaɓa. Akwai ɓangaren digital, akwai entrepreneur, akwai freelancer, shi ma sai ka zaɓi ɗaya daga cikinsu. Sannan sai nan wurin, shin ka taɓa kasancewa ɗaya daga cikin wanda suka ziyarci wannan shiri na Coursera ɗin nan? To idan ka taɓa sai ka sa, sai ka rubuta, idan baka taɓa shi kenan. Daga nan sai ka ɗan yi two sentence akan dalilin da ya sa kake so ka cike wannan scholarship ɗin da za a yi. Sai ka rubuta, daga nan sai ka yi submit. Idan ka haka to kenan ka yi submitting. Da zarar an fara yin training za su sanar da kai ta email ɗinka. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Kada a manta, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Na gode.